Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ni ban zama mai yawan ibadu ba.
Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba.
Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana,
wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba.
Ya ƙabil taubi latifu ka ji tausaina, astaghfirullah magafuriya da laifina, tuba nake dan na san yawan zunubaina, ba dan karamcin annabi ba da ba zan sha ba. Kayo salati mara irguwa ga Maulana, ka ƙara ninka wasu lambiyan bukatuna. Mahamudu Ahmad mahi zunubi gatana, ahali sahabbai ba zan cire waliyai ba. Labbaiki ya ummu abiya garkuwar bayi, na zo gidanki karima kinan naɗe nauyi, dan ku kaɗai ne inuwa gare mu mai sanyi, ban taɓa jin kun gajiya da masu roƙo ba.
Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba.
Wani bulbarayat labbai ka Shehu Tijjani, da sahibul faida Shehu Gausu Samadani, da baba mai dandake nafsu mai ije tsanani, abban Sulaima ina nan gaban gaban kauba. Da magiya na tawogunka ya masoyina, ina baragunka majiba amsa roƙona, na san ka baka duban halin mu Maulana, ban zo da kyan hali ko yawan ibadu ba. Ya gafirin zambi ka dubi wangarar rauna, ka tsarkake mini ruhi ka saita lamarina, na zamsu fika na yabonka ya masoyina, rufan ido bayan kai ba zan ga kowa ba.
Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba.
Wallahi annabi ka san ni sanda ban zo ba, komai yake ruhi na ba zai fake ma ba, idan ka so harafi biyu ne ba zai kau ba, kafin da nunin abadan ba za a juyar ba. Kaunar ka ce sidi take diri a kirjina, tana ta yawo a cikin jini da bargona, ka tausaya min ka fito na ganka gatana, ne maganin ruhi ko ba zan kasance ba. Daga kai na zo da kai na rayu zaljudi, da kai na wanzu da kai zan mace a ya hadi, da kai na samu kuma kai ka bani ya mu'uɗi, da kai na gane komai ba zan yi waige ba.
Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba. Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba.
Ashe hakan so ke haukatar da mai nema, ya sa shi a cikin wani sasari yana fama. Samun kashi ne waraka ka bani alfarma, kula fici na haɗuwar mu ya abin duba. Ina ta faman neman ka sayyidul kauni, dare da rana ƙaunar ka ke da mautani. Ina ta tsara ƙasidin yabon kamanna ni, Jiki da ruhi ba za su bar kawance ba. Ya dan girman Rabbi amsa roƙona, da Fadima Ummu Abiha share kukana, dan sayyida babba ka zo na ganka gatana, kowa ya roƙe ka ba za ya tafi ba kai marba.
Rahamar ka ce mafaka ta Rasulu Maulana, wallahi ne ban zama mai yawan ibadu ba.
To bisalam nan ne zan tsaya Abul umma, kamar lumanar bege da san ka nai nema. Karen yaƙini a cikin ka kaddaɗan himma, Zakariya Ummu Abiha ba zan taƙaita ba. Da aniya min Salma wa Laila wa Kallila, ta zaukura rabbatil gada'ir musjila, li zikir lazi min zikrihi tabta qablahu ala adamin iska na far'an mu'assala, li zikir lazi lam yazkur haqqu gairahu madadar wal ayyamu gaira man ursila, li zikir lazi ta'arufu adi hizzatin lada zikrihi wal qalbu sara muqattala, li zikir lazi damal jinanu bi nashrihi wa minhu diya'ul badri badran mukammala, falawla wala tilfi ya dan fa innahu labazrata hadha الكون إذ كان مرسلا, ولولاه لا أردى حياة بلازة فحي بغير المصطفى البدر أهملا, ومن بصفات المصطفى على كله حياة وموتا نال إذا مبجلا, مآسر خير الخلق لم يخص أدها فقل فيه ما قد شئت عبدا مفضلا, فيا ربي فاجعلني لديه مقربا وصابي وأحبابي ومن كان مرسلا, وتجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد الآباد سبا مرسلا, ولي سكور الماردين وهدها وقوي يقين المقتبين ذوي الأولى, وأبني يقين المنتمين لحزبنا, ونج جميع المؤمنين من ابتلى, تركيهم يا رب بشكر دائما, فقد كنت غوث اللاجئين مجللا. أيا ربي يا من جند الدار غالب ولو دعفت آراؤهم يا مؤملا, لك الحمد والشكر المسرمد دائما, فلم يكش من يلجأ إليك توكلا, صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا، صلى الله عليه وآله وسلم.